Duk dangin nan za a bi ɗari. Fadima, Fadima, Fadima kenan, daga jin sunan kasan shi kenan. Babu wata ƙofa bayan ita kenan. An rufe duk wani zance daga yankin nan. Ko a kama ko a saki zancen nan, dole babar na ki maka.
Annabi kai mana shaida, babu ruwanmu da su tun farko. Fagen yabon kanan aka san mu cikin irin lamarin da ka aiko. Mutan Kano mun baka wilaya a jigabin daga gun kai sauko. Ana kiran mu da 'yan ahababun rasuli ne taken mu gwanina. Wallahi annabi ba ma nan ne da har hakan ta kadarci nazifi. A ambace ka mutum ya yi fuska a take za mu saka masa kaifi. Balle a ce magana mai muni a gunmu ya wuce ɗaukan zafi. Sai dai ta tabbata ko mu ko shi ɗayan mu ne zai rayu da suna. Akwai magana a kirjina, ka tallafi rayuwar da nake, ka tsayar da zubar hawaye. Kiyama ta riga ta tashi, ana ta jiran ka sai ka zo. Idan baka zo ba an sai da komai ko da rayukan sun zo. Idan da za ka ce wa saman ta taho kasa yanzu ta ruguzo. Idan ko ka ce a fasa kiyamar an fasa ta barana. Da kai aka kulla annabta aka buɗe rabo da alfarma. Da kai aka danna zalunci aka zo da dukan abin nema. Da kai aka shafa kafirci aka tsara zaro cikin girma. A yau duk duniya babu inda ba kai aiki ba maulana. Komai aka baka ka cancanta baka kan uban. Akwai magana a kirjina, ka tallafi rayuwar da nake, ka tsayar da zubar hawaye. Kiyama ta riga ta tashi ana ta jiran ka sai ka zo. Idan baka zo ba an sai da komai ko da rayukan sun zo. Idan da za ka ce wa saman ta taho kasa yanzu ta ruguzo. Idan ko ka ce a fasa kiyamar an fasa ta barana. Da kai aka kulla annabta aka buɗe rabo da alfarma. Da kai aka danna zalunci aka zo da dukan abin nema. Da kai aka shafa kafirci aka tsara zaro cikin girma. A yau duk duniya babu inda ba kai aiki ba maulana. Komai aka baka ka cancanta baka kan uban.
तेरे ही दम से होगी दिल की मुराद पूरी, तेरे बगैर जानम है जिंदगी अधूरी। तेरे ही दम से होगी दिल की मुराद पूरी, तेरे बगैर जानम है जिंदगी अधूरी। ऐ मेरे हसीं अब ना जा कहीं, आ मेरी जिंदगी।
आना ही पड़ा सजना, जालिम है दिल की लगी।
बिन तेरे सनम मर मिटे।
رسول الله لم يزل شفيع الناس سيدي.
तेरे ही दम से होगी दिल की मुराद पूरी, तेरे बगैर जानम है जिंदगी अधूरी। तेरे कहीं, आ मेरी जिंदगी।
आना ही पड़ा सजना, जालिम है दिल की लगी।
बिन तेरे सनम मर मिटे। तेरे ही दम से होगी दिल की मुराद पूरी, तेरे बगैर जानम है जिंदगी अधूरी। तेरे ही दम से होगी दिल की मुराद पूरी, तेरे बगैर जानम है जिंदगी अधूरी। ऐ मेरे हसीं, अब ना जा कहीं, आ मेरी जिंदगी।
आना ही पड़ा सजना, जालिम है दिल की लगी।
बिन तेरे सनम मर मिटे।
Kuma bai taɓa tawaya a ibada ba, bai manta da aikin Allah ba, bai taɓa kuskure don tarin aiki ba, ba a kai shi kula da iyali ba, iya je kasuwa don wata haja ba. Annabin fa annabin ne, ku ji dangin nan ta abu ɗari. Fadima, Fadima, Fadima kenan, daga jin sunan kasan shi kenan. Babu wata ƙofa bayan ita kenan. An rufe duk wani zance daga yankin nan. Ko a kama ko a saki zancen nan, dole babar na ki maka. Kuma bai taɓa tawaya a ibada ba, bai manta da aikin Allah ba, bai taɓa kuskure don tarin aiki ba, ba a kai shi kula da iyali ba, iya je kasuwa don wata haja ba. Annabin fa annabin ne, ku ji dangin nan ta abu ɗari. Fadima, Fadima, Fadima kenan, daga jin sunan kasan shi kenan. Babu wata ƙofa bayan ita kenan. An rufe duk wani zance daga yankin nan. Ko a kama ko a saki zancen nan, dole babar na ki maka. Kuma bai taɓa tawaya a ibada ba, bai manta da aikin Allah ba, bai taɓa kuskure don tarin aiki ba, ba a kai shi kula da iyali ba, iya je kasuwa don wata haja ba. Annabin fa annabin ne, ku ji dangin nan ta abu ɗari. Fadima, Fadima, Fadima kenan, daga jin sunan kasan shi kenan. Babu wata ƙofa bayan ita kenan. An rufe duk wani zance daga yankin nan. Ko a kama ko a saki zancen nan, dole babar na ki makara.
Duniya mutum huɗu zan gaisar, farko za na fara gaida mahaifana, sannan gaisuwa gare ku masoyana, daga nan gaisuwa wa tarin makiyana. Kun san duniyar gaba da makiya ba, farfesan waƙa gida zani na zauna. Mafaraucin kurakurai ke maka kaini, sai kai gyara-gyara tun ba kalla.
Annabi kai mana shaida, babu ruwanmu da su tun farko. Fagen yabon kanan aka san mu cikin irin lamarin da ka aiko. Mutan Kano mun baka wilaya, a duk abin daga gun kai sauko. Ana kiran mu da 'yan ahababun rasuli ne taken mu gwani
Mutum huɗu zan gaisar, farko za na fara gaida mahaifana, sannan gaisuwa gare ku masoyana, daga nan gaisuwa wa tarin makiyana. Kun san duniyar gaba da makiya ba, farfesan waƙa gida zani na zauna. Mafaraucin kurakurai ke maka kaini, sai kai gyara-gyara tun ba kalla. Duniya mutum huɗu zan gaisar, farko za na fara gaida mahaifana, sannan gaisuwa gare ku masoyana, daga nan gaisuwa wa tarin makiyana. Kun san duniyar gaba da
Salamu alaiki ya muhsina, salamun alaiki ya mu'mina, salamun alaiki ya sayyida, salamun alaiki ya sajida, salamun.
Na zo na gaida Quraishi ya bizi'atun nabi gatana, Sayyada Karima Mahfuza nurin nabi gatana, Fatima nake son na bayyana ruhin.
Annabi ya ce da halitta, in kuka yi shauki na ku gani, to ku kalli jikokina, Imamuna Hassan da Husaini. Su kamar su kamar kakansu, tufi da tufi ba wani saɓani. Ya Allah ka kai ni Iraki dan je in ziyarci Husaini.
رسول الله لم يزل شفيع الناس سيدي.
ऐसी दीवानगी देखी नहीं कहीं मैंने, इसलिए। ऐसी दीवानगी देखी नहीं कहीं मैंने।
Aminci ga farkon da shi aka fara farko, aminci ga ƙofar shiga halara ta farko, aminci ga wanda da shi kudura ta leko, aminci ga wanda dan shi wahayi ya sauko, aminci ga wanda shi ne liɗifi ga bayi, aminci ga wanda rama dan shi ake yi, aminci ga wanda tuba dan sa ake yi, aminci ga wanda ba ceto sai da yayi, aminci ga mai riƙe sarki har da bayi, aminci ga mai riƙe nauyi ko da nauyi, aminci ga sarki mai juya kaunu ba sai da mataimaki ba.
Muhammad dan gatan Allah, Nabi dan gatan Allah, ya Muhammad dan gatan Allah, Nabi dan gatan Allah. Ka fi kowa a duniya, ka zarta kowa a lahira, domin kai an kai Sai annabi, ya manzan Allah. Annabi mamintaccen Allah, zaɓaɓɓen Allah, mai tafarki miƙaƙƙe, mai littafi da ba sake. Allah ya buɗe idon mai ganin da baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau zan tunatar da mu ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana da wani makoci wanda ba musulmi ba ne kuma baya ƙaunar musulunci. Kullum wannan makocin idan ya yi shara zai kwaso sharansa ya zo ya zuba a ƙofar gidan manzan Allah. Hakan ya sa wasu daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka nemi izinin su je su ɗauki fansar abin da wannan makocin yake yi. Sai manzan Allah ya yi musu nunin cewar duk abin da ka yi haƙuri da shi za ka ga bayansa kuma za ka yi nasara a kansa. An ɗauki tsawon lokaci wannan makocin nashi yana ɗebo shara yana zubawa. Sai aka kwana biyu manzan Allah bai ga an zo an zuba wannan sharan ba. Sai manzan Allah ya tambayi sahabbansa, ina wannan makocin nashi, ko ya yi tafiya ne? Sai suka ce masa ai yana gida kwance ba shi da lafiya. Sai manzan Allah ya yi wa sahabbansa umarni akan su je su gaishe shi. Suna shiga, ganin manzan Allah tare da sahabbansa, sai wannan makocin nashi ya tsorata, tunaninsa sun zo ɗaukan fansar mugun aikin da yake aikatawa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya kwantar da hankalinsa, kwana biyu bai ga motsinsa ba ne, shi yasa ya zo ya gaishe shi. An ce masa bayi da lafiya, shi yasa ya zo ya gaishe shi. Sai makocin mamaki ya kama shi, sai cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, haka dama addinin musulunci yake da sassauci, haƙuri da kuma yafiya? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wannan kaɗan daga cikin ɗabi'un addinin musulunci kenan. Nan take mutumin ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar, Muhammadu rasulullah kenan, khatimul anbiya'i kuma imamul mursalina. To yan uwa, duk abin da ka yi haƙuri a kansa za ka yi nasara a kansa kuma sai ka ga bayansa. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu halaye irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kuma kai ma sai ka ana nafsar tare kanka, idan kana Allah duk abin da annabi ya roƙe ka na neman na alkhairi, to Allah ka ba mu shi. Dukkan abin da annabi ya nemi tsari da shi, Allah ka tsare mu daga wannan sharri, daga wannan sharri. Wannan duk yana cikin yanda za ka yi yanayin addu'a. Abin da yasa aka yi haka saboda Allah akwai wanda suke mubtadai abin, kuma akwai wanda la'alla hankalin shi yayin da aka fara ba lallai ne kuma yi.
Annabi ya ce da halitta, in kuka yi shauki na ku gani, to ku kalli jikokina Imamuna Hassan da Husaini. Su kamar su kamar kakansu, tufi da tufi ba wani saɓani. Ya Allah ka kai ni Iraki dan je in ziyarci Husaini.
Daga 1960 zuwa 1970 an yi ƙyanƙyasar mata da maza jarumai. Yawwa, bara na fara daga decade na farko, 1940 zuwa 1950, 53, 55. So a wannan decade ɗin aka samar da Raj Kapoor. Raj Kapoor shine bana RK Studio, wato gidan Kapoor family. Shine kakan Karishma da Karina da Ranbir Kapoor. Yawwa, bayan Mr. Raj Kapoor akwai shi Muhammad Yusuf Dilip Kumar, wanda shine superstar na farko a tarihin Hindi film cinema. Shi ma ya zo gidan fim 1942. Bayan shi akwai Dev Anand. Dev Anand ya zo 1944. Bayan Dev Anand akwai Manoj Kumar, yana cikin wannan rassan. Akwai Akshay Kumar yana ciki. Akwai Joe Mukherjee, Shi ma yana ciki. Rajendra Kumar shi ma yana dai cikin wannan rassan. A ɓangaren kuma mata akwai Zubaida, akwai Hina Kausar, akwai Nur Jahan, wanda ita mawaƙiya ce kuma jaruma ce. Raba Indiya da Pakistan da aka yi, ta faɗa a Pakistan. Ita musulma ce, da ƙafa kai ta fita daga Indiya ta koma Pakistan sabida uzurawar da mabiya addinin Hindu suke wa musulmai a cikin Hindiya. Akwai jaruma Minat Kumari, akwai jaruma Nargis wacce ta yi Mother India, mahaifiyar Sanjay Dutt, akwai jaruma Madhubala, akwai jaruma Vyjayanthimala da ta zo 1959, ita ending ta zo, sun riga ta wa'annan. Madhubala ta zo 1947, Minat Kumari 1942, Nargis 1941. Akwai jaruma Surayya, ita ma da ta zo 1943, duk tana cikin wannan rassan. Akwai jaruma Lalita Pawar, ita ma tana cikin wannan rassan. To, decade na biyu ya akwai jaruma Wahida Rahman, wanda ita 1952 ta zo a lokacin. To, ita ma dai tana cikin wannan rassan. Sannan a 50 years ɗin akwai jarumar da ta zo, ta dai shiga cikin set ɗin amma ta girme su, ita ce Nasima Banu, mahaifiyar Saira Banu, matar Dilip Kumar. Sannan akwai jaruma daga 1960 zuwa 1970 an yi ƙyanƙyasar mata da maza jarumai. Yawwa, bara na fara daga decade na farko, 1940 zuwa 1950, 53, 55. So a wannan decade ɗin aka samar da Raj Kapoor. Raj Kapoor shine bana RK Studio, wato gidan Kapoor family. Shine kakan Karishma da Karina da Ranbir Kapoor. Yawwa, bayan Mr. Raj Kapoor akwai shi Muhammad, akwai Asha Parekh. To, duk suna cikin wannan decade ɗin na 1960. Yawwa, sai decade na uku, daga 1960 zuwa 1970 an yi ƙyanƙyasar mata da maza jarumai. Yawwa, bara na fara daga decade na farko, 1940 zuwa 1950, 53, 55. So a wannan decade ɗin aka samar da Raj Kapoor.